Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da gagarumin sirri. Mun zo muku da gagarumin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to insha Allahu zai yi amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to za ta iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwan da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to yayi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Duk 'yar kasuwa mace da take harkar kasuwanci tana so jama'a su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to tayi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala, za ta yi farin ciki. Domin wannan sirri ne na samun jama'a, sirri ne na samun kwastomomi, sirri ne na samun ciniki. Duk ɗan kasuwa da ya yi amfani da wannan sirri, to Allah zai bunƙasa kasuwancin kayan da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Duk mace da ta yi amfani da wannan sirri, to Allah zai bunƙasa kasuwancinki, jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri. Kuma ta yadda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirrin na 'yan kasuwa ne. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya. Yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi. Yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, yanda jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko shagunansa na tireda ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko gidajen mayinsa ko inda yake sayar da motoci. To kai amfani da wannan sirri insha Allahu Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take son Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya, yana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya mata jalabi na samun ciniki, yanda jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninta siyayya ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko gidajen mayinta ko inda take sayar da motoci ko inda take sayar da wayoyi ko kuma shagunanki na tireda. To wannan sirri duk ɗan kasuwan da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ta ko'ina ciniki harkoki su buɗe, to kai amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace da take so jama'a su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji da ya amfani da shi ko 'yar kasuwa mace ta yi amfani da wannan sirri, to wallahi mutum zai yi farin ciki mai yawan gaske insha Allahu ta'ala. To wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa yana so zai amfani da shi ko mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da shi. To da farko mutum zai bari ne sai ƙarfe 12 na dare. Idan 12n daren nan yayi, Ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi ya iyo alwala. Bayan ya iyo alwalan nan, to sai mutum ya zo ya yi sallan nafila raka'a huɗu. Idan mutum ya yi sallama, to sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Bayan mutum ya yi, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To bayan ya faɗa, sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurin la maƙaɗu'atin wala mamanu'a, la maƙaɗu'atin wala mamanu'a." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a maza da mata za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Haka namiji ɗan kasuwa zai faɗa, haka mace 'yar kasuwa za ta faɗa. To ana yin wuridin la maƙaɗu'atin wala mamanu'a ne kullum 3000 tsawon kwana 13. Kullum 3000 tsawon kwana 13. A rana ta 14 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a yanka su, sai a gasa, sai a raba wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, za ka yi farin cikin da ba ka taɓa irinsa ba in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.